Da muke kira don girman Allah a raba Najeriya. Don girman Allah a taimake mu a raba Najeriya. Mu ina magana da yawun musulmi kuma ina magana da yawun 'yan arewa. Mu a matsayinmu na musulmi ba mu da buƙatar zama da inyamurai. Ba mu da buƙatar zama da inyamurai.
All right. So there is this popular saying in Igbo that n'ọnụ ahụ gburu ogili asọ ga-emecha kọrọ ogili lacha. If you don't know the meaning, ask your Igbo friend to explain it to you. Now, this is not the first time, it is not the second time that I'm bringing to you video where some northern elders and northern clergies are calling for the division of Nigeria. Yes. Well, it is not a crime to call for the division of Nigeria. Yes, according to Nigerian constitution, it's not a crime. However, how you go about it is what determines. All right. Now, in this video, I'm going to show you now. This their clergy is calling for the division of Nigeria, saying that they cannot live with Igbos, that Igbos are killing their people. Isn't it funny? No, isn't it funny? Now, before we go further, I'm going to read a news for you. All right. Now, this news is how many times that Igbos has been kpied. When I say kpied, you know what I mean, right? So that this platform wouldn't disrupt this video. All right. So I'm going to read for you. I took time to get the information how many times the Igbos has been kpied in the north, and I'm going to display it on the screen too, so you're going to see it. Now, how many of you remember Kano 1945? Do you still remember that? Over 200 Igbos were kpied. How many of you remember Kano 1950? Over 1,000 Igbos were kpied. How many of you remember the massacre that happened in 1966? How many of you remember? Over 40,000 Igbos were kpied. Do you still remember that? How many of you remember May 29, 1967? Do you still remember what happened? Over 200,000 Igbos were kpied. Yes. How many of you remember, of course, the 1967 to 1917 war? How many of you remember that over 3.1 million Igbos were kpied in this Nigeria? It's not all. How many of you remember the Asaba genocide? You still remember the Asaba genocide? Not all. Kano, 1980, over 40,000 Igbos were kpied. Maiduguri, 1982 to 1983, over 500 Igbos were kpied. Now, we also have the one that happened in Gombe, 1985, Zaria, 1987, Kano, Kaduna, and Kafanchan, 1991, and so many of them I have here. Bauchi, 1991. We also have the one that happened in Kano again in 2001. And of course, the one that happened in Kaduna in 2002. All these are periods that Igbos has been kpied. Please, mind you, this video is not to provoke any ethnic group or to incite violence. No, this video is for educative purpose. All right. So I'm just bringing to you histories, things that has happened, so that you'll be reminded once again. Now, what makes me talk about this? It is what about this man has just said, that Igbos are unaliving their people. And that is what actually led me to making this research. And of course, we have found it. So please, I want somebody to drop on the comment section how many times the Igbos has spied the Hausa people. Yes, please drop it on the comment section. I want to know. But for now, I will still allow you to watch the first video I showed you on this channel, where an Hausa elder is saying that they want Nigeria to be divided. I want you to watch it. Of course, after that, I will still show you this one I'm talking about. All right? Watch it.
Whether we like it or not, there is a problem. We need to discuss the problem. We are disagreeing with ourselves and we have every reason to disagree. The North before now is saying we don't believe in separation. But as I'm standing, I'm telling you that if there's going to be separation tomorrow, the North is ready for it. We are also ready. Let's go our either ways.
And I'm telling you this with all sincerity. Northern Nigeria before now do not want to hear anything separation. But as at today, as I speak to you, the North is equally ready to live. Please disagree with me, but I will speak. This is why we are here. This is why we are here. Good. Let us discuss the controversy and let us find a solution to the problem.
Please allow him. Please allow him. Somebody has his opinion. You have your opinion.
This is why we are here. If you disagree with me, come up and give your position. This is my position. This is the position of Northern Nigeria. So if you disagree, make your position known. Yes, we should create, there should be a room for discussion. Call it national conference, call it national conference, call it restructuring, call it whatever. I agree that we should come to a round table and discuss Nigeria and discuss the way forward for Nigeria. I agree that we are disagreeing. I agree that there's a problem.
All right, so you've seen this one, right? Now watch this one I'm telling you, where their clergy is saying that they cannot live with Igbos, that Igbos are unaliving their people. Please watch it.
Da muke kira don girman Allah a raba Najeriya. Don girman Allah a taimake mu a raba Najeriya. Mu ina magana da yawun musulmi kuma ina magana da yawun 'yan arewa. Mu a matsayinmu na musulmi ba mu da buƙatar zama da inyamurai. Ba mu da buƙatar zama da inyamurai. Ibo ba abokin zama ba ne, ba mutanen arziki ba ne. Bari in ba ku misalai kaɗan don mu wuce. Ka duba ka ga yadda mutanen nan suke arziki a ƙasanmu. An yi magana a ce wani hate speech, ko ba haka ke cewa ba, wai hate speech. Ai mu speech ɗin kawai muke yi, su kashe mu suke yi. Kwanan nan aka kama Ibo yana yin muryar Fulani, muryar Fulani yake yi yana kashe mutane da sunan Fulani. Ba mu ba, Dokubo Asari ya fito ya ce babu wani Bafulatani da yake kashe mutane a ƙasar Ibo. Ƙarya ake. Me yasa su Fulanin ba su kashe su ba? Me yasa kaɗai ƙasar Ibo suke kashewa? Ba gaskiya ba ne. Wannan wani sharri ne, in ji shi fa, wani sharri ne da Ibo suka ƙulla. Ba mutumin da yake da greediness, tsabagen son zuciya kamar Ibo. Duk inda ka zauna da shi sai dai ya cuce ka kafin ku zauna lafiya. Wannan yasa ba mu da buƙatar zama da su. Sun cika Kano, sun cika Katsina, ga su a Sokoto, sun cika Abuja, ga su a Naija, ko ina Ibo sun cika, amma su baka zama garin su ka zauna lafiya. Mun yi wannan ƙalubale kuma muna ƙara yi. A gwada mana wata kasuwa guda ɗaya wadda aka gina a ƙasashen jihohin Ibo wanda musulmi ɗaya ke da shago, wanda ɗan arewa ɗaya ke da shago. Idan akwai, a nuna mana. Muna son a nuna mana wani musulmi ɗan arewa da yake zaune a ƙasar Ibo yana zaune lafiya. A nuna mana shi. Kenan babu. Waɗannan mutane menene amfanin zama da su? Muna kira ga gwamnati a yi tsarin da za a yi don Allah a raba mu da Ibo, a raba mu da Inyamurai, su kama gabansu, mu kama gabanmu, a zauna lafiya. Irin wannan kisa da suke mana, kisan gilla, a nuna mana yaran mu kwance cikin jini, muna cewa mabiya su yi haƙuri. Wallahi akwai radda za mu sako su mu ce ku koya musu hankali. Ƙasar ta daɗe bata watse ba. Idan ku gwamnati ne, sai ku gwada mana a ranar ku gwamnati ne. Kenan a kanmu kuke gwada ku gwamnati ne. Wai ana cewa unknown gunmen, unknown gunmen sunansu kenan, yan bindigar da ba a san su ba. Wallahi mu ma muna iya ƙirƙiran yan bindigar da ba a san su ba. Domin me? Abin da aka ce karen bana maganin zomon bana. To kaji haka karatun yake. Wannan abin da ake yi ana sane, gwamnonin Ibo, gwamnonin jihohin Ibo suna sane, da gangan suke bari ana kashe mutanenmu. Da gangan, da gangan suke bari, suna sane. Duk wanda ya ce ba sani ba, ƙarya yake yi, sun sani. Gwamnatin tarayya, tsoronsu kuke ji ko yaya ne? Idan faranmu ya ɓaci, al'amura za su ɓaci, kuma dole mu gaya mu gaskiya. Ku kuma 'yan arewa, musamman manyan arewa.
Waɗanda suke fama da mugun munafurci, wai mutum bai san Allah bane Arrazzaku. Wai idan an rabu ba mu da man fetur. Man fetur ɗin me? Menene ko man fetur? Ana magana imani, kana magana man fetur. Saboda kai baka san Allah ba. Mu ɗauka ma ba mu da man fetur, sai me? Su kawo man fetur su saida mana, mu mu saida musu akuya, mu saida musu bunsuru, mu saida musu rago, mu saida musu shanu, mu saida musu masara, mu saida musu wake. Ciniki ba haramun bane. Idan Inyamuri zai shigo yankin mu sai yayi biza. Idan muka kama shi ba biza, mun nakaɗa mai ɗan uban kashi. Wallahi haka za a yi. Ba mu da buƙatar zama da Inyamurai. Kuma ko kun kira mu so 10 kun ja kunnen mu, haka za mu gaya muku. Na san kuna ji na. Mu ba mu buƙatar zama da Inyamurai. Muna fatan a raba Najeriya, kowa ya kama gefensa. Ba mu buƙatar zama da Inyamurai. Idan ko ba haka ba, ku tsawata musu akan kashe mutanenmu. Wallahi, wallahi, wallahi za mu ɗauki mataki. Amma wallahi ba za a ci gaba haka ba. Yanzu nan bayanin da ake mana a majalisar limamai a nan Lafai ta jihar Naija, Lafai ina ce? Tsakiya arewa ce. Aka samu Inyamuri ya kama yarinya musulma, ya kai ta ɗaki kwana 3, ya ƙwalƙwala idanunta, ya ƙwalƙwala farjinta, ya ainihin kashe ta, yanke hannunta. Ya jama'a, yanzu don Allah, idan aka samu Bahaushe ɗaya ko musulmi ɗaya a ƙasar Ibo ya kama ɗiyarsu, ya yanke mata idanu, ya mata ta'addanci, ya kuke ganin za a ƙare?
So after watching all this, what will you say? Please drop your comment on the comment section, all right? And do not forget to subscribe to this channel, right? Thank you and God bless you.